Rundunar sojan Amurka ta ce wani jirgin ruwan yaƙin ta ya harbo jirage marasa matuƙa guda huɗu a cikin tekun Bahar Maliya, waɗanda aka harba daga yankunan ƙasar Yemen da ke ƙarƙashin ikon Houthi masu samun goyon bayan Iran. Rundunar ta bayyana haka ne a shafinta na X, inda ta ƙara da cewa an kai ma wani jirgin dakon ɗanyen mai na ƙasar Gabon mai ɗauke da tutar ƙasar Indiya hari a ranar Juma'a. Sai dai babu wanda ya ji rauni. Ko a ranar Juma'a, ma'aikatar tsaron ta Amurka ta zargi Iran da ƙaddamar da harin jirgi mara matuƙi kan wata tankar dakon mai a gaɓar tekun Indiya. Shugaba Biden ya faɗa wa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu cewa a yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare a Gaza, akwai buƙatar ba da kariya ga fararen hula da kuma ma'aikatan jin ƙai. Fadar White House ta ce a tattaunawar da shugabannin biyu suka yi a wayar tarho, Mr. Biden ya ƙara jaddada mahimmancin ba fararen hula damar yin gudun hijira daga inda ake rikicin cikin aminci. Sanarwar ta kuma ce shugabannin sun yi magana kan mahimmancin kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su. Ƙungiyar Hamas ta zargi sojojin Isra'ila da aiwatar da hukuncin kisa a zirin Gaza. A cikin wata sanarwa da ta fitar, ƙungiyar ta ce ta samu bayanan shaidun gani da ido na cewa sojojin Isra'ila sun kashe Falasɗinawa sama da 137 a arewacin yankin da kuma birnin Gaza ta hanyar sanya su da rai a cikin manyan ramuka tare kuma da harbe su.
It's also accused Israel of killing more than 100 journalists as well.
Wakilin BBC ya ce sun kuma zargi sojojin na Isra'ila da kashe 'yan jarida sama da 100 da mata masu juna biyu a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa asibiti a arewacin Gaza. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ba ta da masaniya kan lamarin. Hamas ta ce hukuncin kisan wani ɓangare ne na kisan kiyashi da Isra'ila ke yi wa al'ummar Falasɗinawa. To, kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Birtaniya za ta aike da jirgin ruwan yaƙi zuwa Guyana a wani mataki na nuna goyon bayan diflomasiya da soja ga ƙasar da ta yi wa mulkin mallaka. Matakin na zuwa ne bayan da makwabciyarta Venezuela ta sabunta ikirarinta na tsawon shekaru 100 kan wani yanki na Guyana da ake takaddama a kai. Ministan harkokin wajen Birtaniya ya yi alkawarin ba da goyon bayan ƙasarsa ga Guyana a ziyarar da ya kai kudancin Amurka a farkon makon nan.
President Nicolas Maduro is threatening to annex the oil.
Wakilin BBC ya ce shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro ya yi barazanar mamaye yankin Essequibo mai arzikin mai, lamarin da ya haifar da fargabar mamaya da ta yaƙi. Ana ƙara samun tabbacin kawo ƙarshen yaƙin shekaru 9 a Yemen bayan ɓangarorin da suke faɗa da juna sun ƙudiri aniyar tsagaita wuta tare da amincewa da shiga wani shirin zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Sanarwar ta biyo bayan tarurrukan da aka yi a Saudiya da Oman. Yemen dai na fama da rikici tsakanin 'yan tawayen Houthi da ke samun goyon bayan Iran da kuma dakarun gwamnati da ke samun goyon bayan Saudiya. Dubun dubatar mutane ne aka kashe a rikicin da ya zama ɗaya daga cikin mafi muni a ɓangaren ayyukan jin ƙai a duniya.
A previous 6-month ceasefire agreement expired in October.
Wakiliyar BBC ta ce yarjejeniyar tsagaita wuta ta farko ta ƙare ne a watan Oktoban bara, sai dai an ci gaba da gwabza faɗa. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tabbas, dokin da na hau na sakangance ina sukuwa cike da ƙwarewa ya yi tutsu ba tare da na shirya ba, ballantana zato. Ko tsammanin zai iya hantsila ni na faɗo ƙasa har na karya kaina da ginshiƙin da nake jingina na ji sanyi. Kuka na fara yi cikin sauti, saboda yadda nake jin zuciyata tana gudun fanfalaƙin da ke barazanar fasa ƙirjina ta fito waje. Saboda takaicin halin ni'yasin da na tsinci kaina a ciki. Mu gaba cikin shirin domin jin cikakken labarin ɓatan dabo, ɗaya daga cikin labarai 12 da alƙalan gasar Hikayata ta BBC ta bana suka ce sun cancanci yabo. To, kafin nan bari mu soma da rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Shugaba Biden ya faɗa wa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu cewa a yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare a Gaza, akwai buƙatar ba da kariya ga fararen hula da kuma ma'aikatan jin ƙai. A wata sanarwa da fadar gwamnatin Amurka ta fitar, ta ce shugabannin biyu sun yi magana ne ta wayar tarho, inda Mr. Biden ya nanata mahimmancin ba fararen hula damar tsira daga inda ake yaƙin.
Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Fadar gwamnatin Amurka White House, wadda ta bayyana tattaunawar, ta kuma ce shugabannin biyu sun yi maganar muhimmancin tabbatar da sakin mutanen da Hamas da sauran ƙungiyoyin Falasɗinawa suka yi garkuwa da su. Tun da farko shugaba Biden ya ce bai nemi shugaban na Isra'ila ya dakatar da buɗe wuta ba, kamar yadda Isra'ila ta nanata cewa za ta ci gaba da yaƙin har sai burinta ya cika na ganin ta murƙushe Hamas tare da kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su. Da yake magana a wani taron manema labarai, kakakin sojin Isra'ila Daniel Hagari ya ce yaƙin zai ci gaba.
במהלך סוף השבוע הרחבנו את הפעילות הקרקעית
Ya ce, a cikin ƙarshen mako mun faɗaɗa aikinmu a kudanci da arewacin zirin Gaza. Mayaka na fafata ƙazamin yaƙi da suka shiga sabbin yankunan da Hamas ke da ƙarfi. Akwai buƙatar bayyana cewa hakan na daga cikin yaƙin.
מול אויב אכזר שנטמע בשטח.
Isra'ila dai ta ce an kashe mata sojoji biyar a yaƙin na Gaza tun daga ranar Juma'a, wanda wannan ya kawo jimilla soja 144 da aka kashe mata tun da ta fara kutsen ta ƙasa. Ita kuwa ma'aikatar lafiya ta Hamas ta ce an kashe sama da Falasɗinawa 200 a cikin sa'a 24 da ta gabata. Ƙungiyar Hamas ta kuma zargi sojin Isra'ila da aikata abin da ta kira kisan gilla a Gaza, tare da neman hukumomi da ƙasashen duniya su yi bincike a kai. Hamas ɗin ta ce sojin Isra'ila sun tattara farar hula Falasɗinawa kusan mutum 140, suka zuba su a wani wawakeken rami, suka buɗe musu wuta a arewacin yankin na Gaza. Sai dai sojin Isra'ila sun ce ba su san da hakan ba, da cewa Hamas maƙaryaciya ce. Hamas ɗin ta kuma zargi Isra'ila da kashe 'yan jarida sama da 100 da mata masu juna biyu da ke ɗaga farar tuta akan hanyarsu ta zuwa asibiti a arewacin Gaza. Ana dai ci gaba da gwabza yaƙin duk da ƙudurin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta zartar na buƙatar bayar da damar kai kayan tallafi.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To wasu Kiristoci a Najeriya sun bi sahun 'yan ƙasar da ke kokawa kan matsin tattalin arziki da suke fama yayin da ake dab da fara bikin Kirsimeti na bana. Kiristocin sun ce sun yanke shawarar yin bikin Kirsimetin na bana sai sasese. Ga dai rahoto na musamman da wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya haɗa mana.
Yawanci daga cikin mabiya addinin Kiristanci na shirya gabatar da bukukuwan Kirsimeti kafin babbar ranar. Mutane na sayan kaji da awaki da shanu da sauransu domin gudanar da rugunsumin bukukuwan na Kirsimeti. Alamu sun nuna cewa halin da ake ciki na matsatsin tattalin arziki a Najeriya zai hana yawancin 'yan Najeriya, Kiristoci da waɗanda ba Kiristoci ba, samun cikakkiyar fa'idar wannan lokaci. Wasu daga cikin mabiya addinin Kiristanci kamar Anthony Sa'idu sun nuna cewa da wahala su gudanar da wani biki kamar wanda suka yi a bara.
Gashi Christmas bana dai kome wuya. Saboda yanzu ka samu ka saya ma yara kaya ma, in ka samu dan canji ka je kasuwa da shi ma tsada. Muna ci akwai Christmas, amma ban ga yadda ake jolly kamar da ana happiness, mutane cinkus kamar da haka haka. Zai ƙoƙari ne iyali sun sa ko ban sa ba, ba damuwa. To bana ma mata na ma da kyar ta samu kai ko ni ma.
Mai Sida Marhel Yawaba Kam ta ce shirye-shiryen bulaguro ba mai yiwuwa ba ne.
A da za mu iya mu samu shinkafa mudu ɗaya a 200, amma yanzu mudu ɗaya har ya koma 1,500. Balle a ce za ka je ka siya kayan yara, ka je ka taɓo kayan da ka iya siye shi da 2,000 ya koma 10,000.
Yaya kike bikin Kirsimetin ki?
Ina yin bikin Kirsimeti yana mun daɗi. Yara na ma ina iya samun musu kaya su guda uku uku ko wani mutum ɗaya. Kaza ma wallahi muna dafa naman kaza kamar guda uku huɗu. Amma wallahi ko yanzu ma yadda nake magana nan ko kaza ɗaya ma babu.
Kin shirya tafiya kuma kika fasa ko kuma dai dama baki ne ba?
Na ci ma ban samu ba balle kuɗin moto.
Amma me kike ganin ya kawo wannan matsalar tsadar rayuwar?
To, kasa dama an ce duk wanda dama ya shiga mulki da sunan shi ake kuka. So ni taimakon da nake so dai Tinubu ya yi gani yanayin tsadan rayuwa ya dan mana sassauki.
'Yan Najeriya sun bayyana cewa sakamakon janye tallafin man fetur da kuma wasu manufofi na gwamnati mai ci kan tattalin arziki sun zo wa da yawa daga 'yan Najeriya da wahalhalu, musamman da farashin man fetur ya ninka har sau uku zuwa sau huɗu, da kuma sakamakon haka ya jawo hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar. A lokacin bukukuwan Kirsimeti, kamar yadda Alhaji Idris Mai Imani, wani mai sayar da yadi kuma tela, ya nuna, a ƙarshen shekara ana samun iyaye da samari da yara kan yi sabbin ɗinke-ɗinke, to amma a bana sakamakon rashin kuɗi a hannun mutane ya jawo siyan kayayyaki ya ragu.
Kiristoci da idan wannan shekara ta zo ta Kirsimeti suna zuwa suna sayan kaya, suna ba mu ɗinki, muna ɗinki. To amma yanzu wannan shekarar Kiristoci ba sa zuwa suna sayan yadi a gunmu suna ba mu ɗinki.
To ina dalili?
Ba kuɗi, tsadar rayuwa ta ninka kashi uku zuwa kashi uku da rabi.
Babu mamaki ɗaukar hotuna da rarraba kalanda da kuma samun hutu har a samu damar sauraron waƙoƙin Kirsimeti da za a yi biki da su su yi ƙaranci. Duk da ƙarancin kuɗi a hannun mutane, amma ana.